Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 66. Ya hango ta tana takowa slowly, hannunta riƙe da wani ƙaramin bag. Ya kasa ɗauke ido daga dubanta yadda take tahowa a nutse. Komai nata na sake fusgar hankalinsa, tare da sake haifar da matsanancin kishinta mai yawa. Najima san bata san da wanzuwarsa ba, domin tana tafiya ne kanta a ƙasa. Ga kuma ɓacin ran fitowar dole da Gwaggo ta sanya ta yi wajen Alhaji Lawal Matawalle, mutumin da ke neman shigowa rayuwarta ta ƙarfi da yaji. Saboda ya matsa har sai da ya sanya Daddy kiranta, ya sanar da ita cewa ya ba shi izinin fara zuwa zance wajenta, domin ya yi bincike a kansa, mutumin kirki ne. Ta zo za ta gitta wajen kenan, muryarsa ya dira a kunnuwanta yana faɗin, "Ke zo nan." Najima ta ɗago da sauri tana kai dubanta wajen da take shaƙo wannan fitinannen ƙamshin da shi kaɗai ta sani da shi. Fuskar ta a shagwaɓe ta narke murya ta ce, "Gani yayi Edi." Ya zuba mata manyan idanuwansa yana aika mata wani kallo da ya sanya ta sauke kanta ƙasa. Ƙirjinta ya ɗan buga da ƙarfi tunawa da ta yi da gargaɗin da ya yi mata akan tsayuwa da samari. Muryarsa a dake ta doki kunnuwanta sanda ya furta, "Za ki zauna ko sai na yi bal da ke a wajen nan?" Najima da ta cure gware guda, ta ɗosa na ɗuwawunta a kai. Tana ji kamar ta saki kuka saboda takaici da damuwa. Ya sake zuba mata idanu yana kallon jakan da ke hannunta ya furta, "Uban waye ya zo wajenki? Kuma mai na gaya miki last akan tsayuwa da wasu?" Najima ta dube sa a narke tana yin ƙasa da kanta ta ce, "Wallahi yayi Edi, Daddy ne ce in rinka fita idan ya zo. Ni ma ba a san raina ba ne. Gwaggo ce ma yanzu ta matsa sai na fito, ba ni ma da lafiya." Yadda ta yi maganar muryarta na rawa, hawaye na shirin zubowa. Ba ƙaramin kada zuciyarsa da haifar da wani yanayi mai zafi a gangar jikinsa ya yi ba. Ya ɗan limshe idanuwansa yana faɗi a ransa, "O Allah." A fili kuwa cewa ya cikin murya mai cike da isa, "Daddy ne da kansa ya ce ki fara tsayuwa da shi? To akan me? Bayan karatu kika zaɓa." Najima ta ɗago tana sake narke fuska da ƙoƙarin zubo da hawayen da suka cika fararen idanuwanta. Ta ce, "Wai saboda ya yi bincike a kansa, kuma wai aure ba zai hana karatu ba. Shi yanzu ya ga kawai gwara mu yi aure, tunda Nasirin ma an baiwa Auwal ɗinta izinin fara zuwa. Don Allah yayin Nasirin ka taimaka ka ce Daddy, ni karatu zan yi, Allah ban isa wani aure ba." Saura kaɗan zuciyar Adnan Dukku ya buga, sakamakon yadda salon shagwabar da kuma maganar da Najima ta yi suka kaɗa zuciyarsa. Ya dube ta da wani irin kallon da ke aika saƙon matsananciyar soyayyarta da ta fara yi wa zuciyarsa yawa. Cikin sanyin murya ya ce, "Are you sure karatu only kike so, Naj?" Najima ta yi saurin gyaɗa kai tare da faɗin, "Allah shi kaɗai nake so yayi Edi. Nasirini ce take son aure wallahi kuwa." Edi ya ji wani sanyi a zuciyarsa, jin cewa da gaske Najima ba a son ranta take tsayuwa da kowa ba. Ya dube ta yana aika mata rara ya ce, "But me yasa baki gaya wa Gwaggo hakan ba?" Na ji ta yi saurin faɗin, "Wallahi na faɗi mata, amma sai cewa ta yi wai aure dole ne, kuma idan ina kula shi ne zan gane nagari ne har in fara son shi." Adnan wani irin kishi ya soki zuciyarsa, ya yi saurin aika mata wani kallo yana faɗin, "Idan ya zo yana kiran ki ne?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Yana kira amma bana ɗauka, saboda bidiyo call yake kira, ni kuma bana so." Ta yi magana a narke, tana sake jefa zuciyar Adnan Dukku a matsananciyar jin zafin kishinta. Ya miƙa hannu yana faɗin, "Bani wannan abin, me ya kawo miki? Kuma mai yasa kika amsa abinsa tun da ba kya son shi?" Najima ta ce a rikice, "Ni wallahi Gwaggo ya ce in kai wa mawa, babu ruwana da abinsa yayin Nasirini." Edi ya ja tsaki yana buɗe paper bag ɗin. Ya ciro kwalin wani designer turare na mata. Ya dinga juya shi a hannunsa yana jin wani masifar ɓacin rai na rufe shi. Da wani irin murya mai cike da zallar kishi ya furta, "Kar ki kuskura ki sake amsa ko wani abu daga hannunsa. Ke daga yau ma ban amince ki sake fita ko ya zo ba, ni zan yi magana da Daddy da kaina, kin ji ko?" Najima wani farin ciki ya lulluɓe ta, karon farko da ta ji cewa ashe dai yana da kirki, tunda zai roƙar mata Daddy a barta ta yi karatu. Domin har cikin zuciyarta ba ta buƙatar jin zancen aure. Ta ce cike da murna, "Na gode yayi Edi, Allah ya barka da Anta Hanna ta haifa mana baby girl ko?" Ta yi maganar a sakalce tana satan dubansa, sai ya watso mata rara yana faɗin, "Ina wasa da ke ko?"
Najima ta girgiza kai da haɗe hannu waje guda ta ce, "I'm sorry yaya Edi, kawai ina son ta haifa mana baby girl ne." Ya sake ɓalla mata rara yana jin wani nishaɗi na kewaye zuciyarsa. Ji yake kamar su dawwama a haka. Yana sauraron wannan sassanyen muryar tare da ƙarewa black beauty face ɗinta kallo. Ta miƙe tana duban sa a narke ta ce, "Yaya Edi, kawo in kai wa Gwaggo turaren. Ba ni da lafiya, zazzaɓi nake ji." Ya dube ta da sauri yana jin wani abu na dukan ransa. Ya yi magana a dake yana faɗin, "Baki sha magani ba ko? Ina ji Gwaggo na miki maganar cin abinci. Hala baki ci abincin ba ne. Kika sha magani saboda baki da hankali. Kina wasa da lafiyar ki ko?" Ya jera mata tambayar yana tsare ta da idanuwansa. Najima ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Ba na jin daɗin komai ne. Na kasa cin abinci. Abu mai yaji kawai nake son ci. Amma zuwa anjima zan ci insha Allah." Ya aika mata rara yana faɗin, "Idan na shigo na tambayi Gwaggo baki ci ba, zan saɓa miki." Najima ta jinjina kai tana saurin yin gaba, tare da jin tasirin idanuwansa na biye da ita. Edi Dukku kamar ya tsaida ta haka yake ji, amma ba shi da sauran abin faɗi. Haka nan yana kallo ta shige ɓangaren Gwaggo, ta bar shi da sauke zazzafan ajiyar zuciya. Misalin ƙarfe 9 saura na dare, Adnan ya shiga ɓangarensa. Wanka ya saka wasu riga da wando masu taushi, kalar dark ash da suka haske farar fatarsa, tare da yi masa mugun kyau. Ya kwashi wayoyinsa ya zuba a aljihu. Ya ɗauki kaki ya fito ya nufi kamfan. Fita ya yi zuwa inda ya saba siyan suya meat ya siyo, ya sake biyawa ya siyo wani gashin roasted fish da ake saka onion with pepper sauce a ciki. Sanda ya iso gidan 10 p.m. daidai na dare, ya kashe motar tare da kwasan ledojin ya wuce zuwa ɓangaren Momi. Yana ajiye mata nata ya fito ya nufi ɓangaren Gwaggo. Yana tafe zuciyarsa na addu'ar Allah ya sa Black Girl ɗin bata yi bacci ba. Najima ta fito daga kicin kenan, ya shigo ta dinga takowa hannunta riƙe da tea flask ta sake dafo shayin ɗanyen citta. Ta dafa har noodles kaɗan, wanda ta dafa yayi ruwa-ruwa ta zabga tarugu, wai ko zai mata daɗin ci. Ya sauke manyan idanuwansa akan ta yana bin kayan baccin da ke jikinta da kallo. Kayan riga da wando ne masu kauri kuma suna da faɗi. Ta yi kyau sosai a ciki, musamman kalar kayan da yake pink da ya haske black skin ɗin da ke sake yin wani irin fresh saboda hutu da kwanciyar hankalin da take ciki. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga kansa, tana faɗi a zuciyarta cewa kyau iya kyau da iya ɗaukar wanka, amma fa babu hali, sai tsabagen muskilanci da girman kan tsiya. Ta yi maganar a cikin zuciyarta tana niyyar wuce sa ta nufi ɗaki. Ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Naj, ba dai Gwaggo ta kwanta ba ne?" Najima ta dago da sauri ta dube sa, tana mamakin yadda ya fi kowa iya kiranta da wannan sunan. Ganin ya ɓalla mata rara ya sanya ta zumbura baki ta ce, "Bata kwanta ba. Cewa ta yi za ta gyara wasu kayanta ne, ta shige daga ciki." Ya jinjina kai yana faɗin, "Okay, ɗauko min plate da spoons a kicin, ki zo ki juye min naman nan." Ya ƙare maganar idanuwansa fes a kanta. Yana sake jin wani irin fitinanniyar ƙaunarta na narkar da zuciyarsa. Najima ta ajiye tea flask ɗin da plate ɗin noodles ɗin da ke tururi, yana fitar da daddaɗan ƙamshin spice da na tarugun da ta zabga masa. Ta juya zuwa kicin ɗin tana faman mitan yadda zai saka indomi ɗinta ya wuce, bata ci da zafinsa ba. Tana fitowa ta hangi plate ɗin noodles ɗin a hannunsa yana ci. Wani irin takaici ya lulluɓe ta, domin ba ta jin cewa za ta sake iya dafa wani. Wannan ɗin ma ba don Gwaggo ta matsa mata ba akan cewa ba za ta kwana ba ta ci abincin kirki ba sai shan shayi. Da san ba za ta dafa ba, sai dai ta sha shayin ta haɗa da wani abin. Tana isowa ta ajiye plate ɗin daga ƙasa, ta dube sa cike da shagwaɓa da jin haushi ta ce, "Yayi Edi, don Allah kar ka cinye min, wallahi da ƙyar na dafa wannan, na kasa cin abinci ne, sai mai yaji nake so, kuma guda ɗaya na dafa ƙarami, shikenan wannan na juyo." Adnan Dukku tuni ya tsaida cin noodles ɗin, ya tsira ƙaramin bakinta da ya iya jero kalamai a narke ido. Wani irin abu na kai kawo a cikin zuciyarsa. Cike da basarwa ya taɓe baki tare da aika mata wani kallo ya ce, "Na san abu mai yajin kike so ai, ko ba ɗazu kin faɗa min ba?" Najima ta dube shi tana kallon yadda ya saurin ɗauke kai tana faɗin, "Ko kaɗan, ashe ma kana sane yayin Nasirini." Adnan ya ji kamar ya janyo ta ya hana wannan bakin furta magana da wannan salon da ke kusa sumar da shi. Amma maimakon hakan sai ya zuba mata harara yana nuna mata ledar nama da fish ɗin da hannu biyu ya ce, Za ki zuba min abina in ci ko za ki tsaya yi min surutu ne? Ta ɗan zumbure baki tana kallon yadda yake ci gaba da cinye mata noodles ɗinta. Wani irin haushi ya kama ta, ta janyo ledar a fusace tana fara zuba masa naman. Shi ko bai ma kuma kallon ta ba, sai da ya kusa cinye noodles ɗin. Ya rage saura kaɗan, sannan ya dube ta yana miƙa mata plate ɗin ya ce, "Oya, cinye shi right now." Najima ta waro ido tana kallon ɗan kaɗan ɗin abin da ya rage. Ta ɓata fuska ta ce, "Ni ba na ci, ya riga ya yi sanyi ai." Ya kuwa aika mata wani matsiyacin kallo kafin ya furta, "Wallahi sai kin cinye shi idan ba ina wasa da ke ba ne." Najima ta ɗauki plate ɗin jiki na rawa za ta fara ci. Ya dandaka mata tsawa yana faɗin, "Wait, malama." Sai ta tsaya daga kai spoon ɗin baki. Tana kallon yadda ya buɗe ledar fish ɗin da ya shigo da shi. Ya dube ta tare da miƙa mata hannu akan ta bashi plate ɗin hannunta. Ta miƙa masa da rawar jiki tana yin ƙasa da kanta. Shegen ƙamshinsa na sake cika hancinta. Shi ko kai tsaye warware foil paper ɗin ya shiga zuba mata fish ɗin a plate. Ya saka sauce ɗin da ya ji tarugu da albasa a kai ya miƙa mata. Ta amsa tana kai dubanta kansa. Idanunsu ya shige cikin na juna domin shi ma nasa idanun na kanta. Ta yi saurin sauke kanta ƙasa tana faɗin, "Gwaggo zan kai mawa?" Edi wani takaici ya kama shi, ya ɓalla mata rara yana faɗin, "Are you idiot ko? Ta ya kin ce abu mai yaji kike so? An tausaya an siyo miki baki da lafiya. Zaki tambaye ni gwaggo zaki baiwa. Kanki na rawa ko naci?" Najima ta yi saurin girgiza kai tare da shagwaɓe face ta ce, "Ya haƙuri yayi Edi. Na gode, Allah ƙara buɗi, ya sa ka daina tsawa da yin faɗa wa mutane." Adnan ya dube ta da tsananin mamaki, yana gaskata cewa a ransa, lallai ɗan ƙauye ɗan ƙauye ne, domin idan ya kwaɓo maka wani nonsense ɗin sai dai ka rasa abin cewa. Tashi ki bani waje, stupid girl kawai. Najima ta ɗauki plate ɗin a hanzarce ta suri tea flask ɗinta ta nufi hanyar ɗaki. Ya bi bayanta da kallo. Yana hasaso wani lamari mai girma duk sanda ta zama mallakinsa. Tana shigewa ya ɗauki plate ɗin da Najima ta juye duka suya meat ɗin a ciki. Ya haɗa da ledar ragowar fish ɗin ya nufi ɗakin Gwaggo. Ya same ta a zaune gaban durowa. Tana fiddo wasu kaya tana ajiyewa daga gefe. Ta sauke ganinta akan Edi Dukku tana washe baki tare da faɗin, "Ɗan halas ka ƙi ambato, yanzu nake zancen ka a zuci. Ina cewa yau kuma ɗan naman ma ba za a shigo min da shi ba, sai bacci ya sace ni." Adnan ya saki murmushi yana zama daga ƙasa kusa da ita. Ya ajiye musu plate ɗin a tsakiya yana faɗin, "Gashi nan ki ci har ki ture. Wasu kuma kaya kike fiddowa da daddaren nan, sweetie?" Gwaggo ta taɓe baki ta ce, "Kayan da zan baiwa ta bawa ne, jibi za ta ganin gida ƙauye, shine nake ware mata ta kai wa tsofinta su ma su yi gayu. Dama ina so in ce kai ma ya dace ka yi mata ihsani." Adnan ya jinjina kai ya ce, "Gaskiya kam ya kamata Gwaggo, zuwa gobe zan bata 50,000, ai yayi ko?" Gwaggo ta kama baki cike da farin ciki ta ce, "Allah ya yi maka albarka Adnanu, daɗina da kyautarka akwai girma, san abin duniya bai rufe idonka ba. Zainabu da Kabiru ka gado tabbas." Edi ya murmusa yana ɗaukar nama ya kai baki. Gwaggo sai ta ajiye aikin fiddo kayan ta wanko hannu suka zauna suka cinye naman. Sai ragowa kaɗan suka bari tunda dukkansu kurayen nama ne daga ita har Edi ɗin. Bai baro ɓangaren Gwaggo ba sai wajen 11. Time ɗin da zai fito daga ɗakin Gwaggo har sai da ya saci duban ɗakin Najima ya ji kamar ya isa ya ga me take yi a daidai time ɗin. Har ya isa ɓangaren sa tunaninta ne ya addabi zuciyarsa. Yana sake jin ƙaunarta na sake bin jinin jikinsa. Ɗakin ya shige direct ya kulle yana ayyana ta yadda zai fara gabatar da kansa a wajen Naj tare kuma da fuskantar Momi. Ita ma ya sanar mata da cewa Naj ɗin ita ce zaɓinsa a yanzu. Mina, yau kwana ɗaya kenan da kai baban Ama gidansa na gaskiya. Bayan kawo gawarsa da aka yi daga Lagos zuwa Mina. Sai dai kuma wani babban abin mamaki shine sabon tashin hankali da ruɗani ne ya ɓalle a familin sakamakon zuwan sabuwar amaryarsa daga Lagos zuwa Mina ɗin. Gogaggiyar karuwa ce matashiya wacce suka yi aure da juna ba tare da sanin kowa nasa ba. Ya ajiye ta a can Lagos ɗin suna rayuwa tare. Ba tare da Ramla ko wani nasa sun san da hakan ba. Ta zo ne ɗauke da sabon jinjiri ɗan watanni 2 da haihuwarsa. Yaron kuma babu inda ya baro Alhaji Musa a kamanni, tamkar kwabo da kwabo. Ba Ramla ce kaɗai ta gigice da jin wannan lamari ba. Hatta ƙanni da yayinsa sun shiga damuwa da mamakin wannan lamari.
Matar mai suna Labiba Yoruba ce gaba da bayanta. 'Yar nan jihar Lagos ɗin ta zo ne tare da wani shehin malami wanda shine ya jagoranci ɗaura musu aure da Alhaji Musa bayan ta kammala istibra'i. Gabaki ɗaya aka tara family ɗin Alhaji Musa Mina, aka gabatar da Labiba da bebinta mai suna Abdallah. Kowa ya amince ɗansa ne kuma aure suka yi da juna. Domin dukkanin shaidu da aka kira da bayanan da shehin malamin ya yi ya ratsa zukatan kowa daga cikinsu. Ramla ita kaɗai ce ta daka tsalle ta ce sam bata amince da wannan tatsuniyar ba. Domin ko a mafarki ba za ta taɓa aminta da cewa baban Ama zai iya mata wannan cin amanar ba. Idanuwanta ga baki ɗaya sun rufe, ta manta cewa ita ma akwai nata liƙin da ba kowa ya sani ba. Sanda hayaniya ya kaure tsakaninta da magoya bayan amaryar baban Ama, sai ta buɗe baki tana duban ɗaya daga cikin ƙannensa mai suna Tasti ta ce, "Kar ka raina mini hankali, domin na sani Musa yana tarayya da matan banza. Idan an ce ɗan shege ne ta kawo sai a amshe sa, amma maganar ta ce aure ne ya haɗa su, wannan abu ne da ba zan taɓa aminta da shi ba, domin ni kaɗai na san hujjata na faɗin hakan." Kafin Tasti ya yi magana, Labiba ta riga shi da faɗin, "Saboda kina taƙama da mugun sihirin da kika yi masa na kar ya iya kusantar kowace mace sai ke ko?" Ta watsa Ramla magana cikin Hausarta da bata gama nuna sosai ba. Ramla hantar cikinta ta kaɗa, tsananin tsoro ya mamaye zuciyarta, amma sai ta matse tare da haɗe fuska ta ce, "Ban sani ba, munafuka annamimiya, mai son a raba gado a baki, ke da ɗan shegen da kuka haifa." Labiba da ke kallon Ramla cikin tsananin daka tsawa ta nuna ta da yatsa tana faɗin, "Na fi ƙarfin na ci gadon haramun, idan akwai wacce ba ta da gadon suwitina, to wannan shege ‘yar taki ce, wacce ke kika yi cikinta a waje, kika kawo masa. Ramla, kar ki yaudari kanki, domin dukkanin sirrinki suna a tafin hannuna ne. Ban tunkari uban kowa a nan garin ba, sai da na shirya tsaf tare da kammala dukkanin hujjojina. Don haka ki iya bakinki tun kafin allura ta tuno garma." Ramla ta saki ƙaramin ihu tana zabura tare da cafke wuyar Labiba. Ta ce, "Ƙarya kike ƙaramar 'yar bariki. Baki da wani abin da zaki min barazana da shi wallahi." Aka ɓamɓare Ramla da ƙyar a hannun Labiba. Wasu daga cikin ƙannin baban Ama mata na kuka mai cin rai, kuka na tsananin takaicin yadda ɗan uwansu bai yi sa'an samun mata na gari ba. Domin sanin kansu ne daga Ramla har Labiba babu na kirki a ciki. Labiba ta dubi innar baban Ama wacce take matsayin ƙanwar mahaifiyarsa da ta rasu, ta kuma maida dubanta kan Gwaggo Rakiya, ƙanwar mahaifinsa, ta ce, "Ina so ku sani wannan yarinya Amatu ba 'yar Musa ba ce, a waje aka yi cikinta, kuma shi ma ya sani tun kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa." Duka suka zuba wa Labiba idanu domin sauraron ta. Hakan ya bata damar buɗe wayarta ta lalubo wani rikodin ɗin maganar da suka taɓa yi da marigayi akan Ramla da irin bibiyar wasu mazan da take yi a waje. Ɗakin ya ɗauki shiru lokacin da muryar Alhaji Musa ya karaɗe kunnuwansu, har kuma rikodin ɗin ya ƙare babu wanda ya samu ƙwarin gwiwar yin magana. Sai kuka duka 'yan uwansa suka rushe da shi. Ganin komai suke tamkar a cikin mafarki. A ce wai mutum ya mutu kwana ɗaya da kai shi makwanci, amma a fara wannan irin turka-turka haka na rashin abin daɗi. A hankali Labiba ta fiddo musu duk wata shaida da zai gamsar da su cewa Ramla bibiyan maza take yi, tare da yi wa ɗan uwansa asirin da ba zai iya kwanciya da kowace mace ba sai ita. Ta bayyana musu irin wahalar da suka ci kafin a karya sihirin da Ramla ta yi. Ba tare da Ramla ta san hakan ba, ta kai ƙarshen dukkanin jawabanta, tare da fito da takardar shaidar gwajin da aka yi wa Ama domin a tabbatar da cewa ‘yarsa ce ko ba ‘yarsa ba ce, inda sakamakon gwajin ya bayyana gaskiyar cewa ba ‘yarsa ba ce. Hakan ya sanya shi adana takardar cikin wasu takardunsa da ya kai Lagos ya adana su a gidansa da ya ajiye Labiba a Fafa. Zuwa lokacin Ramla ta jima da sumewa tsaban gigita da firgicin da ta shiga. Domin komai ya zo mata ne a matuƙar bazata. Asirinta ya tonu ne a lokacin da ko da wasa bata taɓa kawo hakan nan kurkusa ba. Shi yasa kanta ya kasa ɗaukar komai tun daga time ɗin da ta ji maganar da baban Ama ke zayyanewa Labiba akan cewa ya san tana bin wasu mazan. Notukan kanta suka kwance. Gwaggo Rakiya da Inna Lami su ne suka nemo ruwa aka kwara Ramla. Ta kawo numfashi tare da fashewa da wani irin gigitaccen kuka na tsananin shiga ruɗani da tashin hankali. Nan aka fara tafka sabon rigimar da ya baiwa Labiba lasisin bayyana duk wani sirri na Ramla da ta sani. Da ƙyar ƙura ta lafa lokacin da aka kira wani kawun Alhaji Musa aka sanar da shi abin da ke faruwa. Ya tako da kansa.
Ya tsawatar musu tare da yin Allah wadai da matayen Alhaji Musa da kuma kalar rayuwar da ya gudanar a lokacin rayuwarsa, wanda gashi nan tun ba a je ko ina ba abubuwa marasa kyau sun fara biyo baya, wanda ya kamata a ce yanzu yana kwance ne a cikin salama yana samun addu'o'i daga matayen nasa, amma hakan bai samu ba sai tashin fitintunu da tashin tashina kala daban-daban. Kano. Misalin 11:30 na safe, Hanna ta farka daga bacci, ta sanyo ƙafafuwanta ƙasa kenan domin sauka daga kan bed. Wayarta ta fara ruri, ta miƙa hannu ta janyo wayar domin ganin waye mai kiran. Ganin sunan Hajiyarsu ce ya sanya ta ɗagawa da sauri ta kai kunne. Hannatu, maza ki kintsa ki fito mana, wani irin baccin banza ne bayan kin san su Hajiya Zainab na tafi. Hajiya Halima ta furta hakan daga ɓangarenta, tana mai kashe wayar ba tare da ta jira cewar Hanna ba. Hanna ta ajiye wayar tana tsintar kanta da jin faɗuwar gaba, domin tunda suka iso gida tare da Dadi take faman tufka da warwara akan lamarin wayar da Sadam ya sanar mata cewa sun yi da Edi, kuma jikinta ya gama bata ba alkhairi ba ne. Ta nufi bathroom jiki a sanyaye, ta yi wanka ta fito cikin nutsuwa ta kintsa kanta cikin wani simple bubu na atamfa. Ta yi kyau sosai a cikin kayan, ga cikin jikinta da ya girma kamar ya kai watanni 8 ba 7 ba. Duk yadda ta motsa da daɗin ƙamshi ke tashi a jikinta. Ta ɗaura ɗan kwalin kayan ta fito zuwa babban falon su. Daga can ɓangaren dining ta hango hajiyarsu da masu aiki. Ta taka a hankali ta isa wajen tana yi wa hajiyar sannu. Hajiya Halima ta dube ta da kula tana faɗin, "Kin ma koyi breakfast, Hanna?" Hanna ta gyaɗa kai ta ce, "Na yi Hajiya, sai da na kammala na ɗan koma na kwanta, shine fa bacci ya ɗauke ni." Hajiya ta jinjina kai ta ce, "To sai ki wuce mu shiga kicin a kammala haɗa abinci domin shigowar wuri za su yi tunda ba kwana za su yi ba." Hanna ta ɓata fuska domin ta tsani jin zancen shiga kicin, amma haka nan ta nufa hanyar kicin ɗin tunda ta san su waye waɗanda za ta tarya. Suna aikin ne zuciyar Hanna na ga Edi Dukku. Tana fata a zo tare da shi ko za ta tunkare shi ta ji laifin me ta yi masa ya ɗauke mata kai. Tun a PH 12 daidai suka kammala kintsa dining da abincika na alfarma domin Hajiya Halima ita ma ba baya bace wajen iya ɗaura sanwa.
Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86. Shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24 shi ne 09031810624.